Bismillahir Rahmanir Rahim. Abin cikin kwai kashi na 17. Hakan kuwa da ta yi sosai abin ya bawa Bilal mamaki, wato har 'ya'yanta ma bata bar su ba. Ka dinga kin 'ya'yanka saboda kana kin mahaifinsu, shi kuwa zai ga ƙarshen rashin kunyarta dan zan yi maganin ta. Wani supermarket na fara sauka mai mugun kyau da tsari, na shiga na wuce ɓangaren su biskit da alawa na fara siya saboda yaran Anta Halisa. Ina cikin siya sai na ji kamar ana kallo na, na tsargu na juyo, wani kyakkyawan saurayi na gani a kusa da ni wanda ya fi kama da Balarabe, don wannan ko kusa bai yi kama da Hausawa ba. Sauran janye idanuwa na ne daga gare sa dan kada ya gane ina kallon sa. Murmushi yayi ya iso kusa da ni. Na juya masa baya na cigaba da siyayya ta. Naga wata alawa da Haidar ke so, na saka hannu zan ɗauka, shi ma ya saka nashi hannun. Da kallon kallo muka shiga yini da shi. Na ji gabana yana faɗuwa sosai, na yi saurin sunkuyar da kaina ƙasa. Cikin harshen Turanci yake cewa, "Ya ke ma abociyar kwarjini da kuma ƙuruciya, zan so ki bani dama in taya ki siyayyar." Sosai kalamansa suka daki zuciyata, sun bana son ƙara fuskantar wata matsalar ɗa namiji a rayuwata, sai in ga kamar bani da sa'ar wannan ne. Babu yadda zan yi dan mutum ne shi mai mugun naci, dan haka na biye sama dai har na gama siyayyar muka jera a tare, yana ta kallo na sosai kamar zai haɗiye ni. Ni wannan mugun kyan nasa ne ma yake bani mamaki kamar ba mutum ba. Ana zuwa wajen biyan kuɗi na ciro ATM card ɗina na miƙa, shi ma sai ya miƙa hannu. Ya ba su nashi, ya ce su ciri kuɗin ko nawa ne a abin da na siya. Kalansa kawai nake ina mamakin sai ya kanne min ido ɗaya yadda yayi Bilal ke yi min. Tuni na cika bana yana faɗuwa tun farkon fara kallonsa da na yi. Da sauri na fito daga cikin wajen don bana son ya takura mini kuma. Dan ni wannan ma tsoro yake bani. Murmushi yayi ganin na fita sosai, ya ji mugun santa na ratsa duk sassan jikinsa. A yanzu yana da shekara 29 a duniya, amma bai taɓa jin yana son wata ƴa mace ba sai yanzu. Gata baka kuma kyakkyawa, amma sai ya ji ta yi bala'in kwanta masa a rai. Da sauri ya riƙe hannun motar tawa ya ce, "Haba rayuwata, ina kuma kike son zuwa ki gudu ki bar ni? Idan kika tafi ni ina zan ƙara ganin ki?" Da sauri na zaro idanuwa na ina kallon shi cikin tsoro na ce, "Dan Allah bawan Allah, ka yi haƙuri ka ƙyale ni in tafi. Na gode sosai da kuɗin da ka biya mini." Na faɗa hakan cikin tsoro dan tsakani da Allah ni tsoro ma ya bani. Zama ya gaban motar tawa sannan ya ce, "Ni suna na Shahid, ni ba ɗan ƙasar nan ba ne ba, ni ɗan ƙasar Masar ne. Ubana Bature ne, ɗan asalin Ingila ne, mamana kuma a Masar take, kuma a Masar ɗin aka haife ni. Mun zo nan garin ne ni da mamana wajen buɗe wani kamfani ɗina. Mahaifina ya rasu tun ina shekara 5. To yana da hannun jari sosai a ƙasashen waje, ciki har da ƙasar ku Najeriya. To shine yanzu na buɗe wani kamfani a ƙasar nan, kuma ina jin daɗin zama a ƙasar. Ashe zan haɗu da rayuwata ne a garin. Dan Allah ina roƙon ki da ki faɗa mini sunanki. Wallahi tun ganin farko da na yi miki na jikin yi masifar kwanta mini. Dan Allah ki yadda ki so ni kamar yadda nake son ki, dan Allah. Amina za ta ji daɗin hakan sosai. Tun kafin in kai ki yanzu take so in yi aure wai saboda mu ƙara ahali. Ta sha haɗa ni da 'ya'yan 'yan uwanta, amma ko da wasa hakan bai taɓa yiwuwa a gare ni ba saboda san ba su kwanta min ba, amma ke kallon farko kika tafi da rayuwata." Da ƙyar na buɗe baki na ce, "Ni suna na Rahama, amma an fi kai kira na da Kairat. Ni ba budurwa bace, bazawara ce, dan ina da yara ma har guda huɗu." Da sauri ya ce, "In ya kai lallai ma yanzu nan ke har yara guda huɗu ne da ke? Gaskiya kin burge ni, kuma duk da haka sunan ke bala'in yi mini daɗi. Sannan kuma baki kalar ƙarya ba. Ta yaya zaki ce mini yaran ki har guda huɗu? Gaskiya ni ban yarda ba. Ko ɗaya ma ban yarda ko ɗaya ma kina da shi ba." Ya faɗi hakan yana kallo na yana murmushi. Samun kaina ne da mayar masa da murmushin da na ɗauko wayata na buɗe hoton ƴan huɗu na nuna masa. "Wow, ina son yaron nan, amma wannan macen ta fi kama da ke. Kuma yaya na gansu duk kusan kansu ɗaya?" Murmushi ne na ce, "Ƴan huɗu ne a yanzu, shekarar su 2 da ƴan kai." Murmushi yayi sannan ya kalle ni kallon cikin ido sannan ya ce, "Gaskiya kin iya haihuwa Hayati. Ni ma haka nake son ki haifa mini ƴan takwas ma sosai." Ya bani dariya ya shagala yana ta kallo na cikin natsuwa. Na juyo muryarsa yana cewa, "Ƙwarai ina son ki kai." Da sauri na kalle sai ya kalle ni kallon cikin ido kuwa. To sai da ya raka ni har gidan Anti Halisa, da yake da bodyguard ɗinsa ya zo, don haka ya ce su biyo sa a motarsa. Har zan fita daga motar sai na ji ya ce, "Hayati." Da sauri na jiyo jin maganarsa kamar sarewa, cikin shauƙi na kalle sa. Shi ma ya kalle ni sannan ya miƙo min wayarsa sannan ya ce, "Samun namba ɗinki a wayata." Babu musu na amsa, na saka mishi namba na miƙa masa. Murmushi yayi sannan ya ce, "A fito lafiya." Ni ma murmushin na maida masa, da sauri na shige gidan ina murmushi. Halisa na falo tana saita agogon falon nasu wanda ya goce. Ta bayanta na je na rungume ta. Za ta runtumo ta faɗo, na kyalkyale da dariya sosai na tare ta. Ta ce, "Wayyo maman yan so kike yi in faɗi kenan?" Murmushi ne na zauna ina cewa, "To yi haƙuri, ina yaran nawa, duk suna makaranta ko?" Murmushi ta yi sannan ta ce, "Eh, duk suna makaranta. Me sunan ki dai? Kin san tana gidan Hajiya. Kin san ma dai a taƙaice ta koma can da zama." Dariya ne sannan na ce, "Ai kuwa har can din sai na duba takwarata." Sai kuma Anta Halisa ta ce, "A'a, gaskiya kai ban ji daɗin abin da kika yi wa mijina ba.
Dan ya ce yana son ki sai kuma ki wulaƙanta mini shi. Murmushi na yi, ban ji daɗin abin da kika yi wa abokin mijina ba. Murmushi na yi sannan na ce mijin naki ma ai bai yi min ba. Na faɗi hakan cikin zolaya dan na gaji da dan na ga ta ji haushi, sai na ce Anti Halisa, ba zan iya auren mijinki ba, ki yi haƙuri. Ban cancanci in aure sa ba sam, kin ga na farko mijinki ne, na biyu abokin baban su Haidar Amini. Ta yaya ma kike zaton zan aure sa lalata wannan zumuncin namu? Haba Kairat, wannan fa ba uzuri ba ne ba, ai aure babu ruwan shi da wannan tunda dai sunna ce. Amma ni da ban ji daɗi ba gaskiya. Yanzu ba gwara a kawo mana wanda aka san halinta ba, kina tunanin dan haka ya faru ba zai nemi wata ba? To su maza ba haka suke ba, muddin suna son yin aure to babu shakka sai sun yi. Karat, ina tsoron wata ran a kamun wadda za ta tarwatsa min ahalina. Karat, ina tsoron matan yanzu, dan Allah ki amince masa. Da baka faɗa ta na yi na ringa ba ta haƙuri, sannan na ce ta dage da addu'a dan ita kaɗai ce mafita. A nan ne nake bata labarin Shahid, ta saka dariya ta ce in yi wato Balarabe ne shine yi wa mijina karfa karfa ko? So sai ta ban dariya na ce Anti Halisa, gaskiya ina son Shahid wallahi, amma fa ni ina tsoron sa saboda kyawun sa har yayi yawa. Murmushi ta yi sannan ta ce babu komai Karat, tunda dai kina son shi ki bashi dama ki gani. Ai kin ga ba zai yi wuki ta zama babu aure ba dai ko? Murmushi na yi na mata na ce haka ne, insha Allah zan bashi dama. Nan dai muka ci gaba da hirar mu tun daga ranar sai Bilal ya kwashe ƴaƴansa daga wajena suka koma wajen Hajiya Ruqayya. Na so in yi magana amma mama ta hana ni, ta ce ai duk ɗaya ne kuma nan ma gida ne, don haka in ƙyale sa. Ita mama ne yi mata maganar Shahid. Ina gaya mata ta mun fatan alkhairi na wucen shashin Hajiya Kaka. Mera na nan dan yanzu ta ƙara haihuwar mace, ƴaƴanta biyu kenan, na farko namiji ne yanzu kuma mace. Hajiya Kaka ta kalle ta ce yanzu kai kin gwammace ki ta zama haka babu aure, hakan kuwa zai yiwu? Ni wallahi idan na gaji zan yi wa Malik magana kawai a nemo wani a ƙauye a haɗa ku, ni ma in huta. Da sauri na kalle ta nace haba kaka, har yanzu fa shekara ta 23 ko da biyar ban kai ba. Sannan sai a wani fara yi min zancen aure, auren ma da ɗan ƙauye, ai kuwa ba zai yiwu ba. Mira ta ce maman ƴan huɗu ya san kada ki yarda haka kawai. Muka saka Hajiya Kaka a gaba da tsokana da ta gaji ta saka rediyon ta a kunne ta bar mu muna ta hirar mu da Mero. Sai ga yayi Salim bayan mun gaisa na tashi zan tafi, sai na ji Hajiya Kaka ta ce sai na Hajiya ta ce wallahi lalle Salim ka samu dama yau. Ina kallon ka ka shigo wajen nan yafi sau biyar, me kake nufi ne? To ni dai ba da ni ba, wallahi ka ɗauke ta ku tafi, daman ba zai yiwu ku zo ku saka ni a gaba, ku je can ku yi shedancin ku. Dariya ne na fita, yaya Muktar na gani ya sha mur ya ce ni dariya ma ya sha mur ya ce ya sha mur sosai ya haɗa rai dan ni dariya ma ya bani, dan tun bayan mutuwar aure na ya takura min akan na aure sa naki, to shine fa har yanzu yake gaba da ni. Waya ta na ji tana ruri, ina ɗauka na ga bakuwar namba ce, na ɗaga muryar Shahid naje yana cewa to Kairat, naje har wajen aikin abanku ya bani damar tsayawa da ke. Sosai na yi mamaki da ya sanni haka. Ina cikin murmushi ya ce leko ina ƙofar gida. Da sauri na yi hanyar waje, ina fita na gansa a ƙofar gidanmu, yayi wani irin mugun kyau cikin irin kayan mu na Hausawa. Shadda ya saka blue mai mugun tsada da kyau, kasancewar sa fari sosai ba ƙaramin kyau suka yi masa ba. Na karasa inda yake a hankali ina murmusawa, shi ma murmushin ya mayar min, sannan ya ce barka da zuwa hayatina. Daidai nan motar yaya Bilal ta sanyo kai ciki, wani irin mugun burki ya ja ya fito, idanuwansa duk sun kankance saboda masifa. Ni kuwa nunawa ne kamar ban san abin da yake yi ba, na wucewa ta gaba zuwa wajen masoyina, fuska ta ɗauke da murmushi, wani irin kallo mai cike da soyayya yake min wanda ya ga na kuma masa kamar yar shekara 15 saboda yarinta. Yarinta ta ƙara fitowa sosai, ga wani irin mugun kamshin da nake fitarwa mai gigita ɗa namiji. Ai kuwa Shahid ya gigince din sosai dan duk hankalinsa baya kan Bilal wanda ya ɗaga wanda ya hankalinsa ma kwata-kwata bai kai kan Bilal ba, wanda gaba ɗaya hankalinsa yana kan Iman yana ta mata wasa. Yace Hayati, wannan shine baban yaranki ko? Sosai gabana ya faɗi, a hankali na ce i shine, na manta ban faɗa maka ba. Ya yake a gare ni? Sai na ga fuskarsa ta haɗe nan da nan. Na lura Shahid shi ma namijin kishi ne da shi sosai, daman kuma an ce Larabawa sun fi kowa kishi. Yace ayya kada ki damu dan na tambaye ki, ki yi haƙuri, amma wannan yayan naki wata mace ce za ta ce ba ta son shi, babu abin da Allah bai yi masa ba, amma na yi mamakin rabuwar ku, kuma ke ma Karat na san ba zai so rabuwa da ke ba, sai dai kaddara, amma duk namijin da ya sake ki Kairat wallahi yayi asara gaskiya. Murmushi kawai ne dan ban da amsar da zan bashi, dan kada ya bi inda muke sai ya ɗauki yarsa suka yi gaba abin su. Ina jinsa yana tambayar ta dan uwanta, sai kuma Iman ta ce daɗi, mamanmu ta ƙara yi mana wani daɗin. Ka gan shi can, ta fara nuno inda muke. Bilal bai san lokacin da wasu hawaye masu zafi suka fara zubo masa ba, yayi saurin gocewa ya wuce. To ranar da har Shahid ya bar ni na koma zuwa gida, na lura bai gaji da kallo na ba, idan na biye masa kuma sai mu yi ta tsayuwa a wajen. Na haka nace Habibi, ni zan tafi gida fa, mun daɗe.
Na faɗa hakan cikin shagwaba sosai na burge sai ya ce, a lalle baki so ki je gida yanzu. Ni wannan shagwabar taki tafi komai tafiya da ni. Ke kar ki yi haƙuri. Ni dina bata cikin tsari na sam, don kuwa kuɗin da nake da su, duk kuwa da kuɗin da nake da su, amma mu al'adar mu a musulunci shine bayan an yi aure ana walima washe gari, to ni dai hakan ya fi kwanta mini. Murmushi ne sannan nace, kada ka damu, ni ma wannan bid'ar bata gabana, albarkar auren shi nake so. To sai na burge sa, amma fa muna cikin zancen na ji alert ɗin kuɗi a wayata. Nace, Habibi, na ka turo mini kuɗi, me zan yi da su haka? Murmushi yayi sannan ya ce, ki wani abin da su amaryata mai sirrin kyau. Ya faɗi hakan yana murmushi. Bai bani damar ƙara magana ba yayi shigewarsa cikin mota yayi gaba abinsa. Sosai nake son Shahid, ba don kuɗinsa ba ko kyau ba, a'a, sai don tsare mutuncinsa. Zan bai taɓa ko da taɓa hannuna da sunan wasa ba, balle kuma wata maganar banza. Muna mutunta kanmu mu duka. A nan nake ƙara jin shi a cikin raina saboda wannan halayen nasu. Da kaina na ware kuɗin masu yawa aka saya wa Hajiya Kaka sabbin kayan ɗaki, aka yi mata sabbin fenti. Mama na ita ma aka sake yi mata furnitures duk da ba su daɗe ba. Sannan mama ta faɗa wa babana duk kuɗin da Shahid ya bani. Bai yi mamaki ba ko kaɗan, dan yaron ya san tarihinsa tun farko har zuwa yanzu. Mahaifiyarsa da mahaifinsa suna da kuɗi sosai, kuɗi kuma masu mugun yawa. Shi da kansa Shahid a iya Najeriya ma yana da kamfani sun fi guda 20, ga kuma na ƙasashen waje. Uwa uba kuma likita ne mai zaman kansa, kuma lasisin kowace ƙasa, likitan zuciya ne shi. Mahaifinsa kuma mahaifiyarsa kuma unguwar zoma ce, kuma ba ƙaramin kuɗi suke samu ba. Ranar da ya rage saura kwana 2 gidanmu ya cika ɓam kamar auren budurwa. Dan hatta ankon biki sai da Shahid ya turo min kuɗi wai a bawa kowa. Wai su haka suke yi. Na ki amsa, sai gashi ya lallaba ya je wajen Hajiya Kaka, ita ma da farko ta ki amsa, amma da ta ga ransa ya ɓaci sai ta amsa. Ai kuwa kowa sai da ya samu ankon biki. Ranar ne kuma aminsa ta zo gidanmu, mata mai mutunci da sanin darajar mutane. Na ɗauko wata mata wai za ta yi min gyaran jiki, Balarabiya ce, irin na Larabawa za ta yi min. Daga ganin matar ma Balarabiya ce, wata ƙyar ɗauko ta aka yi, har da ƙanwarta aka so a min. Duk suna da mutunci sosai. Na fitowa wai ina jin kunyar su. Ta ce, a'a Kairat, mu fa ba ma jin wannan kunyar, gwara ma tun yanzu ki saba, dan Shahid ba shi da kunya wallahi. Murmushi kawai ne. Ai kuwa a ranar aka fara yi min gyaran jiki ƙwarai da gaske, na yi kyau sosai, wai ko tsagar sannan kuma ko tsagar gida ma an hana ni fitowa. Ina cikin ɗaki ina shan AC, mutanen gidanmu suka ringa zuwa ganina. Suka ringa zuwa kuma suna ganina, suna ganin Amin Shahid. Shi ma tun daga ranar Amin ta hana shi zuwa saboda gudun saɓawa Allah, dan ta ga yadda kirar Kairat ɗin take. Ba kowane namiji ne zai iya kallanta ya ƙyale ba, duk da ta yarda da ɗanta mutum ne mai kama kansa sosai da tsoron Allah sosai. Shi yasa kullum take godewa Allah da kyautar da ya yi mata na samun ɗa kamar Shahid. Daman kuma ba yawan yara ake so ba, albarkar ake nema. Kullum muna makala a waya ni da Shahid, ana ta zuba soyayya. Na lura su Larabawa mayin soyayya ne kamar Laila da Majnun. Babana ya saka aka kirawo masa Bilal, ya ce, Bilal, ka san me yasa na sa aka kirawo min kai? Girgiza kai kawai ya, idanuwansa sun yi ciki duk yara mai abin tausayi. Ya ce, ina son ka yarda da kaddara, mai kyau ko mara kyau, ka cire komai a ranka kamar ma ba a yi maka, kamar ma ba a yi komai ba. Ni dai kai dai ɗin nan yayan Kairat ne kuma uban ƴaƴanta har guda huɗu. To kaga kuwa akwai alaka mai ƙarfi a tsakaninku, don haka yanzu ma na kira ka ne don ka zama waliyin Kairat, dan an ce babban wa uba. Ko da a ce yanzu na faɗi na mutu, to kai ne babansu su duka. So sai wata zufa ta shiga tsatsafo masa, ya goge ta cikin dauriya da ƙarfin hali ya ce, babu komai baba, na gode da shawarar da ka bani. Baba ya ji daɗi sosai, suka ci gaba da hirarsa, amma can cikin zuciyarsa yana jin wani abu yana yi masa yawo sosai a ransa. Ranar da Bilal kusan kwanan zaune yayi saboda tsananin tashin hankali. Gobe Kairat ɗinsa za ta yi aure, auren ma da wani ba da shi ba. Za ta tafi gidan wani, yanzu shikenan sun rabu har abada. Tuni ya ringa kuka kamar ba shi ba. Tabbas yanzu ya ga illar rashin yin bincike kafin ɗaukar mataki, kuma yanzu ya ga illar yin saki har guda uku. Da ɗaya yi mata ko biyu, da yanzu suna nan suna zaman su gwanin sha'awa a nan. Amma gashi abin da ya jawo kansa. To ni ma a nawa ɓangaren hakan sai ta kasance, amma tsakanin mu tunanin mu ba ɗaya ba ne da Bilal ba. Ni na Shahid ne, cike nake da zumuɗi da son kasancewa da juna. Na tuna gobe yanzu ina runguma a jikin mijina, abin alfahari na. Ina matuƙar son Shahid, son da ba zai taɓa misaltuwa ba, son da ko yayi Bilal ban yi wa shi ba. Dan sai yanzu na gane ashe lokacin ban san ma menene so ba, sai yanzu na san son gaskiya Shahid nake yi wa, shi nake yi wa madarar soyayya. Washe gari na caba ado na cikin wata doguwar riga wata Shahid ya kawo min mai shegin kyau kalar sky blue. Ta sha kwalliya har ta gaji, kowa sai bina yake da kallo kamar wata a cikin zara. Gidanmu ya cika bam. Yan huɗu na sun sha kwalliya sosai da sky blue din shadda, aka ringa yi mana hotuna da su. Dan ta sassafe ya aiko da wani mai hoto wanda ya kware ya kuma san aikinsa, kuma bakar fata ne amma ya iya hoto sosai, ya kuma san aikinsa. Duk yadda aka yi wa hoton sai yayi murna.
Saboda hotunan sun fita tarwal sosai. Iyayena guda 12 duk an yi mana hotuna da su, gwanin sha'awa. Ga 'yan huɗu na a gaba, su ma sun yi kyau abin su. Ɗakina ya cika da ƙawaye sosai. Ɗakina ya cika da ƙawaye sosai. Muka ji shigowar angwaye bayan an ɗaura aure. Da sauri Nadiya ta ce, "Karat, tashi ki leƙa ki ga angonki." Sai jin kunya yake yi. Ai ban ji kunyar kowa ba, na tashi ta saman bene ina hango shi, dan daman babana ya ba mu mukulli muka haye sama, babu hayaniya babu komai. An saurari a nan za mu dakata, ku dakace ma shirinmu na gaba.